Shin yarjejeniya ce ta ci gaba ko kuma wani sabon salon bashi ne da zai ƙara shaƙe wuyan Najeriya? Jam'iyyar hamayya ta ADC a Najeriya ta taso da tambayoyi kan wata babbar yarjejeniya da gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ta ƙulla da ƙasar Birtaniya, wadda ta kai kusan fam miliyan 746. An rattaba hannu kan yarjejeniyar ne a lokacin ziyarar aiki da Shugaba Tinubu ya kai a Birtaniya, inda aka bayyana cewa za a yi amfani da kuɗin wajen gyaran manyan tashoshin jiragen ruwa a Legas, wata dama ta bunƙasa kasuwanci da kuma samar da ayyukan yi ga 'yan Najeriya. Sai dai jam'iyyar ADC na kallon lamarin da wani ido na daban. ADC ta yi zargin cewa tsarin yarjejeniyar na iya karkata amfaninta zuwa Birtaniya fiye da Najeriya, inda ta ce akwai yiwuwar wani kaso mai tsoka na kuɗin zai koma hannun kamfanonin ƙasar waje, kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito. A cewar ADC, wannan yarjejeniya na ƙarƙashin wani tsari na rance da ake kira UKEF, wanda ke sa sharaɗin cewa kuɗin da aka karɓa za a yi amfani da su ne wajen sayen kayayyaki da kuma aiwatar da ayyuka daga Burtaniya. Wannan ya sa jam'iyyar ta buƙaci gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da ta fito fili ta bayyana cikakken bayani kan yarjejeniyar, ciki har da yawan kuɗin ruwa, lokacin da za a biya bashin da kuma rawar da 'yan Najeriya za su taka a cikin aikin. Da me za ku tofa albarkacin bakinku? Ku bayyana mun a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.